Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo, a inda muka zo muku da wani sabon website na siyan data wanda suke ɗaukan charges na ₦5 kacal a duk deposit da kai na ƙasa da 1,000. Wannan website gaskiya yana da matuƙar amfani, don sau da yawa zaka ga mutane suna son shiga website su sayi data da kansu, amma sakamakon charges da banki suke ɗauka sai ka ga wasu sun haƙura da siyan wannan datan. A nan shi wannan website ya zo mana da wani tsari ne wanda idan za ka yi deposit na ƙasa da 1,000, to za a ɗaukan maka charges na ₦5 kacal, ba tare da an ɗaukan maka charges kamar wanda ya deposit na kuɗi da yawa ba. Link ɗin wannan website ɗin za mu ajiye muku shine a description, so da ka buɗe ka danna zai buɗe maka. Yanzu mu ga namu link ɗin nan, za mu shiga ciki. Kana shiga ciki zai buɗe maka lafiya lafiya, za ka gani normal ne yadda ka saba cike form, za ka gani email address ne da waye ne, number waya, sannan sai password. Sannan nan da kaga an sa 1 plus 3, ana nufin ka bada answer kenan. Kaga ya zama 4 kenan, kawai sai ka sa 4 shikenan ka wuce. Hakan yana nufin cewa kai mutum ne ka iya lissafi. So shikenan, sai ka zo ka yi login da Gmail ɗinka, za su turo maka verification code, sai ka shiga Gmail ɗinka ka je ka ɗauko wannan verification code ɗin. Shikenan sai ka saka, kana sakawa shikenan, you are verified. Shikenan kawai sai ka zo ka yi login da password ɗin da ka saita. Shikenan kana yin login, shikenan account ɗinka ya zauna lami lafiya. Bayan ka yi verification ka zo yin login, zaka ga daga gefe gashi nan sun rubuta inda zaka installing ɗin application ɗin idan kana so kenan. Idan kuma ta website zaka dinga shiga, shikenan ba wani abu, kawai email address ɗinka zaka sa, sannan ka saka password, shikenan sai ka yi login, shikenan ka fara sayan data. Yana buɗe maka zaka ga ya kawo maka inda zaka saita PIN ɗinka guda huɗu na transaction. Kana saitawa shikenan account ɗinka ya zauna. Kawai yanzu abin da ya rage maka shine funding, yadda za ka yi funding kenan. Kana danna inda aka rubuta fund wallet, shikenan zai buɗe maka account number, zaka ga Kuda Bank ne inda ake yin transfer. Idan kuma da kati zaka biya, to dama lami lafiya, kawai zaka saka lambobin katin ka ne sannan ka biya. Waɗanda suka saba biyan kuɗi ta online sun san yadda za su yi, ba sai an faɗa ba. Amma dai yadda ya fi sauƙi shine zaka danna wajen transfer, ka kwafa account number, kawai ka je kai transfer, zaka ga sunan ya kawo, sunan da kai rijista da shi ne zai zama sunan wallet ɗinka. Yau wato yanzu ne na kwafi account number, yanzu zan je ne transfer na tura da kamar 500 haka. Kaga 500 tana ƙasa da 1,000 ne, to charges ɗin ₦5 za a ɗaukan mun kenan. Yanzu ga shi na yi deposit, yanzu za ka zan yi refresh, gashi nan kun gani. So haka dai kana sakawa zaka ga kuɗinka sun zo instantly. Yanzu kawai sai dai abin da rage maka shine yanzu ka zo ka sai data. Yanzu kana danna wajen buy internet data, gashi nan zaka gani ka MTN SME, ga sanan 230 ce, ba tsada. So haka dai za ka yi ka sai datan ka. A lura da kyau a nan, yanzu misali kana buƙatar ka sai data ne 10 gig ko kuma 5 gig haka, kaga kenan 500 ta yi maka kaɗan. So yadda za ka yi ka saka 3,000 ko 2,000 a ciki ba tare da charges ya yi yawa ba shine ka rarraba kuɗin, kowanne ya kasance ƙasa da 1,000. Kaga kenan za ka iya raba kuɗin gida huɗu kenan, ka saka 800, 800, 800, sannan ka saka 400. Idan ka lissafa zai baka 3,000 haka. So ta haka ne zaka ga idan ka lissafa charges ɗin da za a baka bai kai wancan charges ɗin da sauran bankuna suke ɗauka ba. A nan bidiyon namu ya zo ƙarshe, mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku kasance da wannan channel ta Artist Tech and Communication domin samun sababbin abubuwa da suke fitowa na technology, musamman a ta ɓangaren telecommunication da dai sauran abubuwa da suke samarwa da al'umma sauƙi a ta ɓangaren telecommunication.